Jakadiya Reporters ta samu cewa ƙauyuka uku ne dai suka haɗu a wajen taron maulidin da suka haɗa da ƙauyen Rigar Kusa da ƙauyen Unguwar Malamai, duka a ƙaramar hukumar Musawa, sai kuma ƙauyen 'Yar Unguwa na ƙaramar hukumar Matazu.
Sun wuce kaɗan.
Malam Abdulaziz Ibrahim shine malamin makarantar da ke ɗauke da ɗalibai 60 maza da mata, ya bayyana mana yadda lamarin ya faru.
Muna taron karatun maulidi a nan gurin. Bayan ana cikin karatun nan, misalin ƙarfe 10 saura, to duk makarantu da suka halarci gurin nan mun sallame su, saura 'yan kaɗan, saura makaranta biyu. Yaran nan na unguwa suna karatu, sai kawai wasu mutane suka zo suka wuce ta gabana. A sai suka ce, "Malam Reka, barka da himma." Na ce, "Wasanninku." A shi ma hasan sanni. To ba su sun wuce kaɗan, ba su ɗan yi nisa ba zuwa wancan ƙofar gidan ga falcen gurin. Kawai sai na ji wannan bindiga tas. Ni kuma Allah sa ina nan kan gungume zanne, he na sako ƙasa, he na faɗi, he na rera, na rera, he na nan wajejen. To lokacin da na je bayan gari na dawo, he na zo na iske ɓarayin nan. Ina fita he na ji bindigu sun cika garin nan. Ina hitowa he na iske mutane nan malala a kwance cikin jini daga nan har bakin wancan.